Majalisar Dokokin Ƙasar Chadi ta amince da sake fasalin kundin tsarin mulkin ƙasar, wanda ya ƙara wa'adin shugabancin ƙasar daga shekaru 5 zuwa 7. Sakamakon rashin amincewa da alluran rigakafi, yawanci Amurkawa ba sa son yi wa 'ya'yansu rigakafin, a cewar wani bincike. Hare-haren da Isra'ila ta kai kan jami'an Hamas a Qatar a makon da ya gabata na da nufin kawo cikas ga tattaunawar da ake yi a kan Gaza, in ji sarkin Qatar. Majalisar Dokokin Ƙasar Chadi ta amince da sake fasalin kundin tsarin mulkin ƙasar, wanda ya ƙara wa'adin shugabancin ƙasar daga shekaru 5 zuwa 7 ba tare da taƙaita sabunta wa'adin ba. Ƙudurin, wanda jam'iyyar da ke yin mulki ta MPS ta gabatar da shi, dama ta sha yin kwaskwarima ga wasu tanade-tanade na kundin tsarin mulkin ƙasar ta Chadi na ranar 29 ga watan Disamba na shekara ta 2023. Wakilan majalisar sun amince da daftarin da gagarumin rinjaye tare da ƙuri'u 171, yayin da ɗaya ya hau kujerar naƙi. Har yanzu ana buƙatar a aika daftarin ƙudurin a majalisar dattawa kafin kaɗa ƙuri'a a ƙarshe a majalisar da aka shirya yi a ranar 13 ga watan Oktoba na wannan shekara, inda za a buƙaci kashi 3 bisa 5 don aiwatar da wannan gyara ga babbar doka. Hare-haren da Isra'ila ta kai kan jami'an Hamas a Qatar a makon da ya gabata na da nufin kawo cikas ga tattaunawar da ake kan Gaza, in ji sarkin Qatar. Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, wanda ya jawabi a wajen buɗe taron na musamman na shugabannin ƙasashen Larabawa da na Musulmi da aka shirya a birnin Doha domin mayar da martani ga wannan hari na ƙasar Isra'ila, ya ce Isra'ilan ko kaɗan ba ta yi daidai ba. Wannan taro na haɗin gwiwa na ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Larabawa da ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Musulmi, OCE ko kuma OIC, na da nufin ƙara nuna adawa da Isra'ila a kan abin da ta yi tare da ɗaukar mataki. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Sakamakon rashin amincewa da alluran rigakafi, yawanci Amurkawa ba sa son yi wa 'ya'yansu rigakafin. Kuma ɗaya cikin iyaye shidda na gujewa yi wa yaransu allurar ta rigakafi, a cewar wani bincike da aka bayyana a yau. Binciken, wanda Washington Post da KFF suka gudanar na tambayoyi wa uwaye sama da 200,500, ya nuna cewar amincewar Amurkawan game da allurar rigakafi kalilan ce tun bayan barkewar cutar COVID-19. Wannan bincike ya zo ne dai a daidai lokacin da ministan kiwon lafiya na Donald Trump, Robert Kennedy, ke tunanin a ƙara inganta hanyoyin alluran rigakafin a Amurka. Dorako na hawan ruwan teku da ambaliyar ruwa da sauyin yanayi ke haifarwa za su iya yin barazana ga rayuwar 'yan Australia sama da miliyan 1 nan da shekara ta 2050, a cewar wani rahoto na hukumar da ke yin bincike akan haɗarkan canjin yanayi. Hukumar kuma ta yi gargaɗin cewar mace-mace daga cututtukan da ke da alaƙa da zafi za su ƙaru. Rahoton mai zaman kansa ya nuna cewar mutane miliyan 1.5 da ke zaune a yankunan bakin teku za su fuskanci haɗarin hawan teku da ambaliyar ruwa nan da shekara ta 2050. To labaran duniya kenan an nan daga nan sashen Hausa na DW.
Madalla a gaida Abdulrahman Hassan wanda ya fassara ya karanto su daga DW Hausa.
DW harkokin yau.
Cikin rahotannin da za su zo nan gaba za a ji Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi sabo barazana Ta kai wasu harare kan duk wata ƙasa da ke baiwa jagororin Hamas mafaka, daidai lokacin da ƙasashen Larabawa suka tattauna harin da Isra'ilan ta kai a Qatar a makon da ya gabata. Akwai shirin labarin wasanni da wasan kwaikwayo na Ji Ka Karu, amma za mu fara da jigon rahotanninmu. A daidai lokacin da ƙungiyar IES ta ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar da ke cikin mulkin soji ke cika shekaru 2 da yanke mata cibi, an fara nuna damuwa a Mali kan rufe makarantu sama da 1,500 saboda dalilai na rashin tsaro. Rufe makarantun ta tilastawa dubban ɗalibai zaman gida, yayin da malamai suka cewa guraren aikinsu. A cikin wannan rahoto, Muhammad Tijjani Hassan ya duba mana rayuwar wani malamin makaranta da ya ƙauracewa wurin aikinsa tun a shekara ta 2019 ta wato yadda rayuwarsa ta kasance.
On n'avait jamais vu ce genre des armes, puis on a été menacé avec ces armes.
Modibo Sanogo guda ne daga cikin malaman makaranta da barazanar ƙungiyoyin jihadi ta dagulawa lissafi a Mali. Batun koyarwa batu ne mai alaƙa da rayuwar malamin da a can baya ke koyarwa a wata makaranta da ke birnin Farako a tsakiyar Mali, inda a shekarun baya-bayan nan ƙungiyoyin da ke ƙoƙarin kafa daular musulunci ke cin karensu babu babbaka. Shi dai Modibo Sanogo ya rungumi aikin koyarwa ne gadan-gadan a shekarar 2018 bayan samun shahadar cancantar koyarwa ta CAP a makarantar horon malamai ta birnin Farako da ke yankin Segu. Tun a wannan lokaci ne Modibo da matarsa, ita ma malamar makaranta, da 'ya'yansu guda biyar ke zaune a wannan birni kafin su tsinci talatarsa a Laraba a 2019, abin da Modibo ya ce ba zai taɓa mantawa ba.
Les hommes armés non identifiés venaient à l'école à moto.
Ya ce wasu mutane ɗauke da makamai fuskokinsu a rufe sun sallamo a makarantarmu tare da yi wa malamai gargaɗi da kuma barazana. 'Yan jihadin sun yi garkuwa da wasu malamai tare da ƙone kayan karatu, sannan kuma suka umarce mu da mu fice daga makarantar saboda sun ce ba a buƙatar ilimin boko na zamani.
On n'a pas besoin de faire des écoles classiques ici.
Waɗannan masu ɗauke da makamai da Modibba ke magana a kansu mayaƙa ne na ƙungiyar JNIM mai alaƙa da ƙungiyar 'yan ta'adda ta Alƙa'ida da ke fafutukar shimfiɗa shari'ar Musulunci. A wannan lokaci 'yan ƙungiyar ta JNIM sun shawarci malaman makaranta da su jingina koyar da boko da aka gada daga ƙasashen yammacin duniya domin rungumar sana'ar noma da kiwo ko kuma su fice kwata-kwata daga yankin. A ranar 13 ga watan Disamban 2019, wasu mutane ɗauke da makamai da ake kyautata zaton masu iƙirarin jihadi ne sun yi dirar mikiya a birnin Farako, inda suka yi garkuwa da kantoman birnin Ali Sise a gaban idanuwan Modibo da takwarorinsa malaman makaranta. Wannan lamari ya yi matuƙar tsoratar da Modibo da kuma abokanan aikinsa.
On n'avait jamais vu ce genre des armes.
Ya ce ba mu taɓa ganin irin waɗannan makamai ba, dole ne wannan lamari ya yi matuƙar firgitar da mu.
On était obligé d'être traumatisé en réalité.
Duba da girman wannan barazana ta ƙungiyoyin jihadi, ma'aikatar ilimi ta Farako ta yanke shawarar rufe makarantu sama da 100 a wannan yanki na Mali, lamarin da ya tilasta wa dubban ɗalibai zaman gida tare da jefa makomar iliminsu cikin hali na rashin tabbas.
Imaginez-vous, on avait à peu près 15 000 élèves avec nous.
Modibo ke cewa abin takaici shine muna da adadin ɗalibai kusan 15,000 da muke karantarwa, amma daga cikinsu ba a samu yara ko da 200 da suka yi nasarar komawa wani yanki domin ci gaba da zuwa makaranta ba.
Il n'y a pas eu 200 élèves qui ont pu faire le transfert.
Ɗalibai kusan 14,000 ne dai suka rasa damar zuwa makaranta a birnin na Farako, yayin da malamai sama da 400 suna ji suna gani suka bar aiki. Sai dai duk da wannan hali da aka shiga, Modibo ya ci gaba da karɓar albashinsa na malamin makaranta, amma kuma yau shekaru 7 kenan da yake zaman jiran a sauya masa gurin aiki a wani yanki, yayin da harkar tsaro ke ƙara dagulewa a birnin na Farako.
Muhammad Tijjani Hassan kenan da wannan rahoto. To har yanzu dai akan batun ilimi a ƙasashen AES. A jamhuriyar Nijar, yayin da ya rage mako 2 a koma makarantun boko, gwamnatin ƙasar ta kafa wani kwamiti da zai duba hanyoyin aiwatar da yarjejeniyoyin da aka cimma tsakaninta da gamayyar ƙungiyoyin malaman makaranta, inda yarjejeniyar ta tanadi ɗaukan wato malaman kwantiragi a matsayin ma'aikata na dindindin. Sai dai da ana ganin an yi latti wajen kafa kwamitin, amma kuma ɓangarorin suna masu cike da fata na wato fata na gari. Wakilin Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani.
Kwamitin dai da aka kafa ya kumshi wakilin ofishin ministan ilimi mai zurfi na ƙasa da wakilin ofishin ministan ilimi da kula da yaƙi da jahilci da ci gaban harsuna na ƙasa da wakilin ofishin ministan kula da makarantun da ake koyar da ayyukan hannu da wakilin ofishin ministan matasa da na ministan al'adu da wakilin gamayyar ƙungiyoyin malaman makaranta kimanin 10 ta yadda za a dama da kowane ɓangare na harkokin ilimi. Sannan aka kafa ƙananan kwamitoci da za su duba nau'i-nau'i na matsalolin domin samar da cikakkar mafita. Jariri Labo Saidu shine magatakardan ƙungiyar malaman makaranta ta sakandare ta Synapses ya ce suna jiran a cika alkawarin da an ka ɗauka.
An ce za a ɗauke 'yan kwantaragi dindindin zuwa Januwari 2026. Sannan kuma shi kwamitin ɗin dole sai an gama shi da mutanen masu kula da hilaye da ofishin ministan gine-gine. Domin aka yi shi haka nan, mutane za su ganin ko da gaske ne ake yi. Saboda da yawa abokan madibi suke almara ce ake. Akwai wanda suka yi shekara 20, akwai wanda suka yi shekara 15 suna bautar ƙasa. Albashin su bai kai ya kawo, kuma mutane ne wanda ke jajircewa suna kawo gudunmusu.
Daga cikin ƙananan kwamitoci akwai wanda ya kumshi wakilin ofishin shugaban ƙasa da na firaminista da wakilin ofishin ministan kula da ma'aikatan kwadago da wakilin ma'aikatar tsare-tsare da kula da birane da wakilin ma'aikatar kula da harkokin tsaron cikin gida da kuma wakilin ma'aikatar kula da tattalin arziki da kuɗi ta ƙasa. Wanda ake ganin an ɗauki dukkanin matakai da suka dace da za su ba da damar a kai ga ciwo kan wannan matsala. Kuma da yake a cewa Tahiru Garka, mai magana da yawun gamayyar ƙungiyoyin fararen hula na G25 Niger, lamarin fa na kama da wayan manya.
Mu abin da gaba mu mamaki, wannan matsala fa sun san da ita. Tunda waɗannan malaman makarantar na 'yan kwantarage sun yajin aiki lokacin da za a examen. Kaga lokacin ne an kwantar da musu hankali. Dubaru ne ake na ana yi. Domin inda akwai niyya a ɗauki 'yan kwantarage a matsayin su na malaman makaranta na dindindin, kuma hallo a biya albashin su bashin albashin da suka biyan gwamnati, da tun da kingin wuri an tashi an yi tsari mai muhimmanci. Da ba a tsayawa sai sauran sati 2 a koma makaranta yannan a zo a kan wasu su komite biyu, amma mu dai mun zuba musu na gani, mun zuba musu idanu.
Sai dai a fuskar ƙungiyar nan ta kuwa da ke fafutukar ganin harkokin ilimi sun inganta a ƙasar ta Nijar, ta bakin shugabanta Dr. Alhaji Ahmadu Rufai Lawal, na ganin cewa ga wannan lokaci da Nijar ɗin ta rungumi tsari na sabuwar tafiya na refondation, gyaranta na buƙatar ɗaukar lokaci.
Da yarda Allah muna ganin akwai alamomi wanda za a ɗauka wa'annan 'yan kwantaragi su zama ma'aikata na dindindin. Kenan bai kamata ba a yi wata ja'in ja, tun da dai an sa komiti, kuma an ce komitin nan wata 2 ne za yi, su za su ƙididdige komi da komi. Mu a matsayinmu na 'yan hula za mu sa idanu.
Tsawon watanni 2 ne dai wannan kwamiti zai yi aiki tukuru domin dubawa cikin tsanaki bukatun malaman makarantar, kama daga 'yan kwantiragi da za a ɗauka a matsayin na dindindin da waɗanda suke biyar wasu kuɗaɗe na alawus alawus da ta kamata a biya su, inda ake sa ran biyan mafi yawan malaman da filaye a matsayin kuɗaɗe wanda suke biyar gwamnatin. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.
Wannan rahoto shine cikamakin wato jigon rahotanninmu da muka yi muku tanadi ne wanda ya duba batutuwan ilimi a ƙasashen Mali da jamhuriyar Nijar. Idan muka je tarayyar Najeriya, masana da 'yan adawa na yin martani ne dangane da matakin gwamnatin Kano na yunkurin aiwatar da dokar baiwa ƙananan hukumomi 'yancin gashin kai shekara guda bayan da kotun kolin ƙasar ta buƙaci ai hakan. A yayin da wasu ke maraba da ƙoƙarin, wasu na cewa dabarun siyasa ne gwamnatin Kwankwasiya da ke mulki a jihar ta fito da su. Ga ƙarin bayani a rahoton wakilinmu Nasir Salisu Zango.
An daɗe dai ana kokawa da yadda jihohi ke kwamushe ƙananan hukumomi ta hanyar yin kane-kane a cikin kuɗinsu da hana musu rawar gaban hantsi. Sai dai a ranar 11 ga watan Yulin shekarar da ta gabata ne kotun kolin Najeriya ta yi hukuncin haramta wannan kulle kuciya da gwamnoni ke yi wa kuɗaɗen ƙananan hukumomi ta hanyar wata dabara ta asusun haɗin gwiwa, wanda kotun ta ce ya saba da turakun da aka ɗora tsarin Najeriya a kai. To amma sai a makon jiya ne gwamnatin jihar Kano ta yi furucin ɗaukar matakin mika batun baiwa ƙananan hukumomin 'yancin su gaban majalisa domin tabbatar da shi ba tare da ɓata lokaci ba. Matakin da ake murnarsa har ma Siraja Imam Dala, shugaban ƙaramar hukumar Dala, kuma mai magana da yawun ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi ta Nalge, ke cewar sun ji daɗin matakin, amma fa dama can su marasa a sake take.
Da za a bincika a ji ya shugabannin ƙananan hukumomi suke a Najeriya, to za a gane cewa mu shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Kano mu 'yan aljanna ne, ko muna da autonomy a kan wa'yansu. Domin muka rubuta dukkanin buƙatunmu mu aika kuma a sahale mana kamar yadda doka ta bayar.
Saboda haka mu autonomy idan yanzu aka sako shi ba zai razana mu ba, domin dama mu Abba Kabir Yusuf ya sakan mana mara muna yin fitsari daidai gwargwado.
Barista Abba Hikima Fagge lauya ne mai fafutukar kare yaƙin ɗan adam ya ce ƙananan hukumomi sun daɗe a ƙarƙashin ƙangin bauta daga gwamnoni, shi yasa galiban ƙananan hukumomin ke cikin ƙangin talauci. Don haka yake cewa matakin idan har an yi da gaske zai kawo sassauci.
Gwamnoni sun saka wannan ƙananan hukumomi a aljihunsu. Kuma idan muka duba ba a hankalce za mu ga cewa misali kamar a Kano yanzu da muke da local government 44, dama abin yayi kaɗan a ce komai sai gwamna ne zai yi. Misali yanzu zaka ga duk inda aka ce gada ta lalace a can cikin wani ƙauye, sai a ce ana jan hankalin gwamna. To dama abin da ya fi dacewa shine a ba wannan local government ɗin yancin cin gashin kansu, ko zai rage masu kansu gwamnatin ma aiki, kuma wannan zai decentralizing system, kuma zai saka a fi cin moriyar tsarin, kuma wannan shine zai saka grassroots kowa ya samu moriyar ma da ake nema.
A tsagin 'yan adawa kuwa, Ibrahim Zakari Sarina shine sakataren jam'iyyar APC a Kano, ya ce wannan mataki abin dariya ne, wai yaro ya tsinci haƙuri, amma idan har za a yi da gaske to abin zai rage matsala.
Ba mu 'yan hamayya ba ma, hatta 'yan uwansu 'yan Kwankwasiya sun yarda da cewa abubuwan nan yadda ake tafi da su ba daidai ba ne. Amma idan sun ce za su ba wa ƙananan hukumomi cin gashin kansu, wannan abu ne mai kyau. Kar ma mu damu da cewa wai ai lokacin zaɓe ya to. A'a, duk wani abu na arziki gara ce an makara da a ce ko ba a yi shi ba. Jihar Kano ɗin ce a gabanmu. Fatanmu shine Allah Ubangiji Allah ya ba su iko.
Kwamarat Ibrahim Waiya shine kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, ya ce ƙaunar ci gaban al'umma ne yasa gwamna ɗaukar wannan mataki.
Ƙuduri ne da kuma alkawari da mai girma gwamna ya yi a lokacin da yake neman zaɓe. Saboda haka al'ummar jihar Kano ka a yaudare su da wani abu, ba wani batu da ya shafi wai maganar kotun karowar zaɓe.
Masana dai na cewar ba za a yi saurin yin murna kan matakin ba, sai an ga ɗorewarsa, domin jihohi da dama sun dogara ne da kuɗaɗen ƙananan hukumomi domin cimma muradansu. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
Rahotannin kuma suna fito muku daga birnin Bonn na tare da Jamus a cikin shirin yamma na sashen Hausa na DW tare da ni Zaharuddin Dutsen Kura. Za mu sake komawa Najeriya, inda Najeriya da ƙasar Jamus suka shiga kashi na biyu na aiwatar da yarjejeniyar samar da lantarki ta kamfanin Siemens, inda a yanzu Jamus za ta taimaka wa Najeriya da samar da gigawatt 5 ko kuma kilowatt 5,000 na lantarki a ƙasar. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko da wannan rahoton.
Shiga kashi na biyu na aiwatar da wannan yarjejeniya ƙarƙashin shirin samar da wutar lantarki na kamfanin Siemens a tsakanin Jamus ɗin da Najeriya, shirin da ya fuskanci tsaiko mai yawa, muhimmin ci gaba ne. Ni Jamus ɗin ta turo na'urar raba wutar lantarki da su ne za su taimaka bunƙasa lamarin. Mr. Johannes Lane shine mataimakin jakadan ƙasar Jamus a Najeriya da ya shaida man abin da ake ciki akan wannan yarjejeniya da kuma wanda ake fatan samu.
The first phase has already brought 1 gigawatt extra electricity to
Ya ce kashin farko da muka aiwatar ya sama wa Najeriya gigawatt 1 na wutar lantarki, wato kilowatt 1,000 kenan. Kuma kashi na biyu da muka fara aiwatarwa a shekarar nan zai sama wa Najeriya wutar lantarki gigawatt 5, wato kilowatt 5,000 kenan, zuwa ga rumbun tattara wutar lantarki na Najeriya. Muna fatan da wannan za a samu daidaituwar wutar lantarki. Wannan zai buɗe kafa ta zuba jari domin Najeriya na buƙatar wutar lantarki mai yawan gaske. Muna farin cikin yadda dangantakar mu ke ƙara yaukaka da Najeriya, muna sa ido na kyautatuwar wannan dangantaka.
And we're looking forward to a good cooperation.
Tun a shekara ta 2018 ne dai aka rattaba hannu akan wannan yarjejeniya tsakanin Najeriya da ƙasar Jamus, wacce ake wa lakabi da ta Siemens. To sai dai aikin ya fuskanci cikas inda ya kai ga tsayawa cak kafin gwamnatin a bara ta sake farfado da shi. Tuni kamfanin Siemens ɗin ya kawo manyan na'urorin raba wutar lantarki guda 10 tare da samar da ƙananan tashoshin samar da wutar lantarki a ƙasar. Injiniya Mu'azu Musa ƙwararre ne a fannin harkar wutar lantarki, ya bayyana tasirin da wannan ke yi ga harkar wutar lantarkin Najeriya.
Wannan yarjejeniya da aka yi abun farin ciki ne ga dukkan ɗan Najeriya, lura da matsalolin da ke addabanmu ta ɓangaren lantarki a yau a ƙasar nan. Kamar su Siemens, an sani kamfanuka ne masu inganci, sun yi an gani ƙasashe daban-daban sun bunƙasa wuta su, yau gashi nan haka nan suna farin ciki. To mu ma a Abinda muke fata, Allah ya sa wannan murnan ta zama yadda aka ce an yi ko kuma ake yi to.